Ba kaddara bace, ba wai Allah bane ya turo talaucin Nijar. Ba talaucin Nijar ba na Allah da Annabi bane. Wallahi da gangan ne. Mutane ne 'yan baron uba maciya ta suka yi mulki. Da gangan ne aka sa mutane cikin yunwa da talauci. Ko jahilai aka ba mulkin Nijar, a shekaru 10 sai Nijar an rabu da yunwa da talauci, sai an yi arziki sauri. Wallahi duk uban da ya zo mulkin Nijar ya shekara 10 yana mulki, ƙasar ba a rabu da yawon cibara ba, yawon yawace yawace neman kuɗi. Wallahi ƙarya yake, ya ci amana, ɓarawo. Da gangan ne aka bar mutane cikin talauci. Allahu akbar, Allahu akbar! Wata sabuwa, wata sabuwa. CNSP ta ɗauko alƙawali, tana son kuma ta cika wannan alƙawalin da ta ɗauka. Na gaya muku, ni personal kaina, Abdurrahman Tchiani, maganar da ya yi ran da aka baya san etol nan da aka lakata, na yarda da maganar da ya yi. Ina jiran in ga abin da ya yi gai cikin zuciyarsa ya fito ya aikata wannan abin gani. Shi kadai personal, yanda ya fito ya ce ya ɗauki alƙawali, ya ɗauki niyya, kuskuren da aka yi a baya ya wuce, yana neman gafara. Yanzu suna so su cici Nijar, su ci al'umma. Sun zo don su taimaki al'umma, su gina ƙasar Nijar, su gina 'yan Nijar. Na yarda da wannan magana. Wallahi ba 'yan CNSP ba ko kuma 'yan Nijar masu ilimi ko jahilai aka ɗauko aka ba Nijar, ga yanda su Tchiani suka zo yanzu suka buɗe aiki, suka buɗe komai ga hili. Wallahi ko jahilai aka ba mulkin Nijar, a shekaru 10 sai Nijar an rabu da yunwa da talauci, sai an yi arziki sauri. Wallahi duk uban da ya zo ya mulkin Nijar ya shekara 10 yana mulki, ƙasar ba a rabu da yawon cibara ba, yawon yawace yawacen neman kuɗi. Wallahi ƙarya yake, ya ci amana, ɓarawo. Da gangan ne aka bar mutane cikin talauci. Ba kaddara ba ce, ba wai Allah bane ya turo talaucin Nijar. Ba talaucin Nijar ba na Allah da Annabi bane. Wallahi da gangan ne. Mutane ne 'yan baron uba maciya ta suka yi mulki. Da gangan ne aka sa mutane cikin yunwa da talauci. Hujjan mu da dalilin mu ga ta yanzu an zo gurin, an zo gurin, ta zo daidai. Sai na sun ɗauko alkawali, in har sun ci gaba da wannan alkawali za a rabu da yunwa da talauci. Maganar noman nan, in har CNSP za su ci gaba da noma da kuma raya ƙasashe da raya ƙasa da ginawa, tono arzikin ƙasa, wallahi a shekaru 5 kahin Tchiani su fita daga mulki, 'yan Nijar sun gama yawo, sun gama zuwa cin rani wani wuri. Ga hujja, ga dalili. Traore ƙarshen aiki. Allah sarki. Traore ya yi wata magana, ya ce Burkina Faso ta fi ƙasashe da yawa arziki. Amma don mi Burkina Faso za su zama cikin talauci da yawa bayan ƙasashe da yawa sun ci gaba, kuma su sun fi ƙasashen arziki, sun fi su komai? Hujja da dalili kenan wanda muke badawa. Ta ina mai hankali zai yarda da wannan magana? Traore ya zo da magana irin wanda muke yi. Ta yaya za mu ku arziki ku bi ci gaba? Da wani dalili? Wannan magana ce ta hauka. Da Traore ya ce sun fi ƙasashe da yawa arziki, ba ta yadda za a yi kuma sun fi ƙasashe da yawa arziki, ƙasashen kuma su yi su ci gaba da arziki da bunƙasa da wani abu. Ya ce wannan ƙarya ne. Wallahi Traore ya rantse. Wai kana ji fa, miliyar 200 kawai kayan aiki da ya sawo, kasuwanci miliyar 200 wanda za a yi hanyoyi. Yanzu hanyar da za a dinga yi Burkina Faso ma, Traore ne da kanshi ya ɗauki abun. Miliyar 200 kawai kuɗin da aka ci riba na Nijar, miliyar 200 na ruwan Nijar kenan. Ruwa na Hilwa CNSP SNA da aka ci riba miliyar 200 na shekara guda, shi kadai kana ga Traore ya ɗauki zai yi wani aiki wanda zai dinga gina Burkina Faso gaba ɗaya hanyoyi. Ya ce duk inda ake son hanya, birni da ƙauye, sai sun yi hanya, sai sun gina. In har Burkina Faso za ta wannan magana, ko Mali, Niger ce a duniya ya kamata mu kafa wannan hujja mu ce mu ne. Ta wani dalili Niger ƙasa dubu nawa tafi arziki, ƙasa ɗari nawa tafi arziki Niger, kuma ƙasashen ba yunwa ba talauci? Da wani dalili ne Niger duk arzikin da ke gare su, da uranium da man fetur da zinariya da ruwa da girman ƙasa, da wani dalili ake zanne cikin talauci da yunwa? Wallahi da gangan ne maciyata suka sa mutane cikin talauci. Da gangan ne, ba wai magana iya mulki ba ce ko magana lokaci ko kaddara. Wallahi da gangan ne. Dan haka nan Niger ce kamata wannan magana a ce ma an yi ta, ba Traore ne ya kamata wannan magana ba. Da wani dalili Niger sun fi ƙasashe da yawa arziki? Mun fi Senegal, mun fi Morocco, mun fi Tunisia, mun fi Ghana, ko duka wa'annan ƙasashen arzikin ƙarƙashin ƙasa duk mun fi su. Da wani dalili ƙasashen za su fi mu ci gaba? Da wani dalili ƙasashen za su fi mu arziki, su raba mu dammi? Da wani dalili? Wani dalili? Ina hankali zai ɗauki wannan magana? Ta yaya za mu ku arziki ku yi mu ci gaba? Wannan magana ce ta mahaukata da suka zo suka yi mulki, azzalumai maciyata.
Shine wannan magana ga Niger ne kamata 'yan Niger su yi to talakawa su yi wannan magana. Ta yaya za ku bin mutane arziki? Kun fi su arzikin ƙarƙashin ƙasa, kun fi su komi, kuma sun fi ku ci gaba. Sun fi ku kuma arziki. Ka dibi Morocco kawai, ka dibi Morocco. Niger ta fi Morocco. Ta yaya kuma Niger tana zanne cikin talauci da yunwa? Ta yaya Niger ta yi Cote d'Ivoire arziki? Da wani dalili? Ina magana hankali yake ciki? Da ina? To Burkina Faso ne Traore sarki aiki shi wannan magana. Niger ne ya kamata a yi wannan magana, ba ma Traore ba. Ta yaya za ku bin mutane arziki kuma su yi ku ci gaba? Ina hankali zai ɗauki wannan? Da gangan ne aka bar Niger cikin talauci, da gangan ne aka sa mutane cikin yunwa. 'Yan Niger, ku tashi tsaye, ku yi kira duk wanda ya zo don ya yi muku aiki. Shekara 10 kawai ta isa Niger a rabu da yunwa da talauci. Shekara 10 kawai. Duk uban da ya mulki shekara 10 ya ƙare, ɓarawo ne, matsiyaci ne. Akan shekara 10 ba a rabu da yunwa ba da talauci, wallahi ɓarawo ne, matsiyaci ne.